Ɗauka a wannan tashar YouTube.
Damana
TV.
Gwamnan jihar Damagaram Maitre Lawali Ahmadu Madugu ya je garin Tanut domin jinjina ma jami'an tsaron yankin dangane da wani ƙoƙari da suka yi na cafke wasu 'yan fashi da makami da suke tayar da hankali a wajen. Abdulrahman Ma'azu ya aiko da wani rahoto domin ƙarin bayani daga can Damagaram.
Su dai waɗannan mutane 'yan fashi tare da makamai masu aman wuta, wato bindigogi, sun daɗe wato suna cutar al'umma a yankin Tanut ta Nihiya, Adarbi Sanat, Selum da kuma Gezawa. To amma dangance da hazaƙa da iya aiki da kuma ƙwarewa, jami'an tsaro na departamal ta Tanut sun samu nasarar cafke su. Kamar yadda kuke gani, an kama samari guda biyu da wani malami da ke basu mafaka. Ga kuma tarin bindigogi na zamani da na gargajiya da kuma albarusai da dama. Gwamnan jihar Damagaram da ya kasance a barikin ta Gendarmerie National ta Tanut, bayan ya samu bayani dalla-dalla bisa kan yadda aka samu nasarar cafke waɗannan mutane, ya wato isar da godiya ta magabata na koli zuwa ga jami'an tsaron baki ɗaya.
Ya kamata mu zo mu jinjina musu, mu kawo musu goyon bayanmu kuma da na mayyan shugabanninmu na ƙasa, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda kowa ya sani ya tashi tsaye sosai saboda kwanciyar hankali ta zamana ta samu cikin ƙasa ga tamu. Ba da daɗe ya bana duka 'yan ƙasa gaba ɗaya ya tara, ya ba da umarnin cewa a kama, saboda Nijar duk wani wanda yake son ya tada zamani tsaye, duk inda ya shiga a kwalkwalo shi, a kama shi da hukuma, a mishi hukuncin da ya dace da shi. To bisa ga wannan da suka wannan jan ƙoƙari da suka yi, gaskiya mun ka zo mu jinjina musu, mu kawo musu godiya ta.